Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Abu na farko da za mu tattauna akai shine wani bidiyo shahararre wanda aka ga wani dattijo ya fito daga ɗakin wata wato karuwa, wanda aka riƙa maganganu akan wannan bidiyo. Wacce ta haɗa bidiyon ta yi bayanai akan bidiyon cewa wannan dattijo ba ya je yin alfasha ne ko na ba, a sana'arsa ce ta magani ta kai shi wannan guri, kuma wanda ya shiga ɗakin nata ya je mata magani ne ba wani abu ba. Sai dai masu ra'ayoyi sun faɗi maganganu akan wato ko wannan bidiyo na wannan dattijo. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine shawarwarin Sheikh Jabir Sani Mai Hula ga wanda yake da raunin shekaru kuma yana so ya ƙara aure. Malam ya ba da wasu labarai ko in ce wani labari mai muhimmanci game da adalci tsakanin mataye guda biyu. Duk wanda yake da aure yana buƙatar ya san wannan, haka wanda ma zai aure yana buƙatar ya sani, domin maganganu ne masu matuƙar muhimmanci kasancewar mutane da dama sun jahilci haka malantar mata ta fuskar da bata dace ba duk da sunan adalci. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku kuma mu tattauna akan su a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Allah ya kawo wani zamani da mutane suka lalace, suna bibiyar al'aurar 'yan uwansu ta hanyar rekodin ɗin kira idan sun yi su da su, ko kuma ɗaukar su da bidiyo a lokacin da suka gansu a wani yanayi wanda wannan yanayin duniya ba za ta so, wato wannan mutumin ba zai so duniya ta kalle shi a cikin wannan yanayi ba, amma sai su ɗauka su yaɗa duk da sunan ko neman mabiya ko neman shahara ko kuma neman a ce su suka kawo labari a social media. Wannan ya haifar da fitintunu da sharri mai girman gaske. Allah kaɗai ya san irin mutane masu mutunci da aka tozarta su ba tare da sun aikata laifi ba. Allah kaɗai ya san masu kuskure daga cikin waɗanda in ma suna da wasu kusakurai da yawa to suna da alkhairai da dama, waɗanda waɗannan kusakuran inda za a binciko alkhairansu suna iya danne waɗannan kusakurai. Da ma sai a fito da kuskuren a ƙi faɗin alkhairin, sai hakan ya bayar ga zubewar mutuncinsu da tozartuwarsu, wanda hakan zai iya haifar musu da baƙin cikin da wataƙila su yi rayuwa mai kunci idan ma suna da raunin imani su je su kashe kansu su shiga wuta ta dalilin wato gujewa baƙin cikin duniya su faɗa baƙin cikin ranar gobe alƙiyama. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Wannan dattijo bidiyon sa ya yaɗu a wannan satin, duk da yake ba maslaha na a nuna fuskarsa, to amma ya za mu yi kasancewar bidiyon ya riga ya yaɗu ko ina ka ja zama viral video. Hakan ne yasa dole muka saka, babu wata maslaha a cikin ɓoye fuskar shi wannan dattijo. Kamar da kuke gani a nan, wannan dattijo ya fito daga ɗakin wannan mata, kuma an yaɗa bidiyon ana ganin kamar ya je yin alfasha ne, kasancewar gidan matan banza ne. A matsayinsa na mai shekaru dattijo da farfara, me ya kai shi shiga cikin irin wannan gida har ta kai ga an yi masa wannan tozarci? Sai dai ɗaya daga cikin waɗanda suka bayani akan bidiyon, watakila ita ma irin su ce, ma'ana irin masu gidan ce, ta bayyana cewa ya je yin magani ne ba alfasha ce ta kai shi ba.
To jama'a, ga baban da wanda abin nan ya faru aka ɗauki bidiyon shi a ɗakin ashawo ɗin nan. To baban nan gaskiya ya shiga cikin wani hali. Shi baban da mun san shi bai ba da magani ne, yana taimakon mutane. Yarinyar nan a gabanmu ta zo ta ce mishi tana mugayen mafarkai kuma ana firgitar da ita a cikin ɗakin nan. Ta ya tenye ta ya bata magani da za ta daina wannan firgita. Sai ya ce ina ake firgitar da ke? Sai ta ce a cikin ɗakinta. Sai ya je zai saka mata maganin tsari ɗin nan. To sai ga abin da ya faru. Tunda abin da ya faru, baban nan bai da lafiya. Idan kuka lura, ko iya tsaiwa da kanshi baya yi, baya cin abinci, bai shi da aiki sai sallah, yana roƙon Allah, yana kuka saboda yana da 'ya'ya, yana da jikoki. Amma dai gashi daga bakin shi kuji.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Haka ne magana. Kuma magana da ya haru bana ci bana sha, kuma dai ina kuka, kuma duk na yafe mishi da Allah. Yashe wani kai mishi wani, a'a, ni na Allah ya fi shi. Na bar shi da Allah da Annabi. Kuma ya sa mini kumiyan duniya, kuma Allah ya kama shi. Ni abin da nake ji na Allah ya fi. Na Allah.
Shi almajiri ne. Ya ce kullum tana bashi sadaka, abun ma da ya sa ya yadda. Ya je Hausan nan baya ji ne sosai.
Wataƙila nan gurin yana iya janyo shubuha yadda take tsaye bakin ƙofa kamar kace tana gane masa hanya ne. Daga bisani sai ya fito.
Wai ga wanda ya yi da tafiyar da ya da sauri suna iya haifar da kokonto game da inkarin da aka yi. Sai dai kuma bayan musantawa da ta yi, shi kansa ta yi hira da shi ya bayyana cewa sharri aka yi masa, ƙazafi aka yi masa. Kuma babu wanda zai zama shaida akan mutum a gurin da babu wanda ya gan shi ya aikata wani abu sama da kansa. Don haka duk wanda ya yaɗa cewa ya aikata alfasha, in lokacin da ko mace inda a ce daula ce ta musulunci, ya cancanta a masa bulalar ƙazafi. Amma kuma tuhuma wani abu ne daban, bayyana zargi akan mutum a ƙarara ka ce ya aikata abu shi ma wani abu ne daban. Allah Ubangiji ya kyauta. To da farko muna jan hankalin mutane akan illar tozarta ɗan adam da tona masa asiri. Maza Allah na cewa man satara musliman satara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Wanda ya rufe asirin musulmi, shi ma Allah zai rufe asirinsa a duniya da lahira. Rufin asiri shine ka tsinci ɗan adam a wani yanayi da da duniya za ta gan shi da ya shiga uku, amma ka rufa masa asiri ka sitirta shi, duniya bata ji wannan labari na wannan mutumin ba. To idan kai wa mutum haka, kai ma baka rasa taka zamiyar wacce watakila a nan duniya wannan zamiyar sharrin ta zai bayyana, ta yadda da mutane sun gani da ka shiga uku, amma sai Allah ya rufa ma asiri albarkacin ka rufa wancan asiri. Ko kuma a'a, zamiya ce da sharrin ta ko ya bayyana a duniya mutane ba su ɗauki abin a komai ba, amma ranar gobe alkiyama zamiyar abin kunya ta zai fito fili, saboda a lahira ne abin kunyar abin ya fi bayyana. To a can din sai Allah ya rufa ma asiri ba wanda ya sani. Zan ba ku misali, mutumin da ya zo ranar gobe alkiyama, a kamar yadda zo a hadisi, zai je da takarda 99 duk ɓanna ce, takarda ɗaya ce kawai mai kalmar shahada. Ƙarshe albarkacin la ilaha illallah sai yana da tauhidi mai ƙarfi, Allah ya fi masa, ya ce ya tafi aljanna. Wani hadisi ingantacce cewa Allah subhanahu wataala zai kusanto da wani bawansa wanda yake da zunubai. Allah zai ce ya kai bawa na, ka tuna zunubi kaza a lokaci kaza? Zai ce eh ya Ubangiji na tuna. Ka tuna guri a lokaci kaza, ka aikata kaza, ka yi kaza? Zai ce Ubangiji din na tuna. Ƙarshe Ubangiji subhanahu wataala zai ce da shi, yanda na rufa ma asiri a duniya, yau ma zan rufa ma asiri, na yafe maka, tafi aljanna. Ba ana nufin duk ɗan adam za a yi masa haka ba. Wannan mutumin da Allah ya rufa masa asiri, da zaka bincika akwai dalili da sababin da yasa Allah ya rufa mai asiri. Ta yana da wasu kyawawan ayyuka da Allah ya rufa masa asiri ta dalilin su. Ta yi kuma shi ma mai rufa bayin Allah asiri ne a duniya, sai Allah ya rufa masa asiri ya tafi aljanna. To haka in ka fahimci wannan, ba wata maslaha da za ta sa ka tozarta wani ɗan adam akan wani zunubi da ka tsince shi a ciki ko wani abun kunya, matuƙar ba maslaha ce ta al'umma gabaki ɗaya ba. Misali, mutumin da ya aikata abin da ɓoye abin zai sa al'umma gaba ɗaya ta cutu, to dole ka fallasa domin ka tsiratar da al'umma daga sharrinsa. Kamar wanda yake yaɗa miyagun aƙidu, dole a tona masa asiri. Kamar wanda yake ɓata mutane, yake koyawa yara ƙanana alfasha, ya ba su kuɗi ya lalata da su da wasu abubuwa makamantan waɗannan. Duk wanda yake yaɗa wata alfasha, idan wannan alfasha za ta cutar da al'umma in aka shiru a kai, to wannan ana iya tallatawa. Amma abin da sharrin abin ya takaita akan kansa ne, babu maslaha ka je ka tozarta ɗan uwanka musulmi tare da kai ma baka ga ƙarshen ka, baka san abin da zai faru da kai ba. Da haka dole ne mutane su kiyayi irin wannan abin. Akwai wani hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aka rawaito cewa manzon Allah ya ce man tatabba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu auratahu. Duk wanda yake auka maqalar Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk mai bibiyar tsiraicin dan uwansa, kawai jira yake ga kuskuren dan uwansa ya yada, to shi ma Allah zai bibiya al'aurarsa. Amma Allah zai ta tona mai asiri, zai ta ainihin wato ko fallasa shi. Don haka mutane suke yada bidiyo irin wannan, ba wata maslaha cikin yada wannan bidiyo. A na biyu, idan muka duba bidiyon da kyau, za mu ga cewa yanayin yadda tsohon ya fito daga cikin wannan gida, ya fito a wani yanayi na razani, wani yanayi na razani kamar yana gaggawa. To amma wannan ba zai isa ya zama hujja akan cewa aikata wani abu. Za mu ga cewa ya fito ya dubi nan ya dubi can, kamar dai yana tsoron kada wani ya gan shi. To amma wannan kuma ba za a iya yanke hukunci a ce alfasha aikata ba, domin kuma ba a san dalilin da ya fito da shi da wurin ba. Ta iya tunda ya ce an ce aiki ya je yi cikin gidan, ma'ana sana'a yake yi, magani yake bayarwa, ko yana cikin gurin aka kira shi aka ce nan ma ka zo, ya fito da sauri zai tafi can. Yana iya zama muhtamal, komai yana iya kasancewa. To kaga kenan babu wani dalili da zai tabbatar da cewa alfasha aikata. Kamar da daga wasu daga cikin masu comment suna faɗi a ƙarƙashin bidiyon cewa da an yi amfani da shaidar zina wadda shari'a ta tare da, to da wannan ya kubuta. Amma ba da wannan ka'idar aka yi amfani ba zai zama dole ya kubuta ba. A shari'a ba a cewa mutum ya yi zina sai an zo da shaidu guda huɗu cewa sun kama wannan mutum da wannan fasika turmi da taɓarya. Abu na uku shine akwai waɗanda suke sana'a tabbas suke shiga gidan matayen banza. Akwai waɗanda za su je gidan matan banza suna yin talla a cikin wannan gida. Akwai waɗanda kuma sana'ar hannu suke yi kamar teloli, kamar irin wannan shi wannan mai magani ɗin, za su shiga gidan matan banza domin su yi sana'a a biya su. To irin waɗannan mutanen babu yadda za a kai hukunci kai tsaye ka ce 'yan iska ne sun je su yi alfasha, baka da dalili. Sai dai kuma babu kuma yadda za ka kuɓutar da su daga zargin me ya kai su yin sana'a irin waɗannan guraren. Duk faɗin duniyar nan babu inda mutum zai je ya ɗinki, duk faɗin duniyar nan babu inda zai je ya bada magani, Sai ya shiga gidan matan banza.
Sannan duk musulmi ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana namiji ya kadaice da matar da ba tasa ba, ko da macen ƙwarai ce, balle matar banza. Ba ƙaramin ganganci ne dan adam zai aikata da rashin girmama addininsa da shekarunsa da mutuncinsa ba, ya iya tsaurin kan shiga gidan matan banza, ya shiga ɗakin matar banza ya kadaice da ita da sunan zai mata magani. Da jima na taɓa karanta wata karamar ƙarya da ake yaɗawa, wai wani mutum wai wali ne, shi aikinsa kawai yana shiga gidajen matan banza, yana shiga gidajen karuwai. A cewar su fa da littattafan sufaye, duk wacce ya zina da ita so ɗaya ba za ta ƙara sha'awar zina ba, shikenan za ta je ta aure. Duk wacce sa da ita, shi a aikata za ga zina aikata, amma aikin lada ya kubatar da ita. Duk yana nan a cikin littafin wato Dabaqatul Auliya na Sha'rani, ɗaya daga cikin malaman sufaye. Subhanallah, ba shakka wannan izgili ne ga addini, cin mutuncin addini ne. Allah ka tsare mu taɓewa duniya da lahira. Almuhim dai, duk mutumin da zai iya tsaurin kan shiga gurin alfasha, to wannan mutumin akalla za a ce ko dai bai sani ba ya zake saboda kwaɗayin abin duniya, ko kuma a'a dama shi ma ta ciki na ciki. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira.
Idan suna buƙata su matan banzan su fito su nemi telolin ko su nemi masu magani inda suke. Amma shigar mai magani gidan matan banza, shigar mai magani gidan matan banza, wannan zai ba da wata tuhuma mai ƙarfi akan cewa wato ko shi ma akwai wani ƙaiƙayi a zuciyar mutum. In ba haka ba, me zai kai ka ba da magani cikin irin waɗannan gidaje? Allahumma illa mu ce mutane sun ɓaci da son kuɗi. Akwai wanda komai lalacewa guri inda ya san zai samu kuɗi zai je. Kai akwai wanda ma sana'a su da'iman a irin wannan gurin take suke, kuma su ba aikatawa suke ba. Sai dai matsalar irin waɗannan, idan bala'i ya zo to fa zai haɗa da su. Ka'ida ce ta Ubangiji subhanahu wataala, duk sanda mutum yake raban mutanen banza, Allah ne ya saukar da fushinsa akan waɗannan mutanen, to zai haɗa da shi. Shi yasa ya tabbata cewa a cikin hadisi ingantacce cewa kamar da na Aisha ta rawaito a cewa mai wasu to wasu runduna za su kai wa Ka'aba hari. Manzon Allah ya ce yakhsifu Allahu yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a kifar da tawaga farko da ta ƙarshe, ma'ana gaba ɗaya za a kifar da su. Nana Aisha ta ce da Rasulullah, manzon Allah, ya Rasulullah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaqun wa man laysa minhum? Ya za a kifar da tawaga farko da ta ƙarshe, ma'ana sahun gaba da na bayan su gaba ɗaya, bayan a cikin su akwai waɗanda ainihin wato ko ƴan kasuwa ne ko kuma korarru da an yi wannan fasara ɗin. Wanda suka ce korarru wanda aka koro aka tarsasa su su shiga wannan yaƙi, ko kuma aswaq jam'u suq, ana nufin a cikin su akwai ƴan kasuwa. Shi yasa Imam al-Bukhari ya babi da wannan, shi ma ya fahimci cewa ƴan kasuwa ake nufi. A wa man laysa minhum, da wanda ma ba ruwan sa, hanya ce ta wuce da shi. Manzo Allah ya ce me yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyyatihim aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace za dai a kifar da su tawaga farko da ta ƙarshen gaba ɗaya, in yaso in alƙiyama ta zo a tashi kowa ne akan niyyarsa, za a tashi kowa akan niyyarsa. Don ne al-Imam Malik ya istinbatin wata mas'ala, ya ce da za a je gidan giya a je kame a kama wani, shi kallo ya je yi ana wasan banza a wajen, ko kuma wata buƙatar ta kai shi ya je yake shagala ta kai shi, ba wannan giya din yake sha ba. To idan aka je kaman yan giya za a kamo har shi ne. Idan an zo hukunci za a yi masa hukuncin bulala 80, irin yadda za a yi wa kowane ɗan giya bulala 80, saboda an gan shi a gurin da mashaya giya suke, za a yi musu hukunci. Saboda wancan hadisin Allah bai bambance tsakanin wanda kasuwanci ya je yi ba da wanda hanya ce ta wuce da shi. Me yasa ka san gurin in iska ne kaje, ka san rundunar azzalumai ce, dan me kaje kake sana'a a cikin su? To don ne Imam Malik ce za a yi musu bulala 80. Sai dai jumhurin malamai suna cewa wancan abin da ya shafi hukuncin lahira ne, za a kifar da su, Allah shi zai wannan abin da ya shafi hukunci na kaunu ba na shari'a. A shar'ance za a mu'amalanci mutum ne da laifin da aka ga ya aikata. Almuhim dai Imam Malik ya ishara da waccan mas'ala. To amma in mun koma ta fuskar kaunu din, tasrifi na Ubangiji kenan, Allah yana iya halakar da mutum idan yana zama da mutanen banza. Allah ya hana mu zama da mutanen banza, ya hana mu zama cikin su, manzon Allah ya hana mu zama cikin su, saboda zama da cikin su zai iya janyo ka ɗauko mugun abu, kamar yadda zo a cikin hadisi ingantacce. Allah subhanahu Allah farko dai aya Allah ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhu hatta yakhudu fi hadithin ghairi, da ayoyi makamantan waɗannan. A hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali cewa misalin mai zama da mutumin banza kamar misalin mai ainihin wato ko zama da mai ziga zigi ne, wanda yake ma'ana makeri wanda yake busa ziga zigi, ya ce ko dai ya kona maka kaya ko kuma ya busa ma wari, kayan ka su riƙa wari duk da kayan ka ba su ƙone ba. Sabanin mai turare, shi ko dai ya san ma ko kuma kanshin sai bulbula a jikin ka riƙa kamshi. To in kana zama da mutumin banza ko baka aikata ba, to zai janyo ma bakin jini a riƙa ma kallon din iska. Idan kana zama da mutumin kirki, ko da kai ba na kirki ba ne, sai ka shiga alfarmarsa, wataƙila sai a ce ka tuba ne shi yasa kake kawance da wani. To saboda haka kuskure mafi girma da dan adam zai aikata, ko in ce yana daga cikin manyan kusakurai, mutum ya bibi guraren iskanci ya ce zai sana'a gurin, musamman wanda yake da shekaru. Abu na uku ko in ce na huɗu, dattijo mai shekaru idan an ɗauki abin a yanda mutane suke lissafi, Wanda ya samu zamiya da shekaru ya aikata zina yana cikin mutanen da manzon Allah ya bayyana cewa Allah ya fushi da su kuma ba zai musu magana ba ranar gobe alkiyama. Daga ciki akwai shehun zanin, tsoho mazinaci. Saboda mai mutum mai shekaru yake nema wanda ya zama tsoho, me yake nema da har zai je aikata alfasha? Zinar da Allah ya tsinewa mai aikatawa, fushin Allah yake bibiyar wanda ya aikata, take cin arzikin dan adam. Mutum ya wuce marhalar shekara 40, 50, 60 kuma ya tafi yana yin alfasha daidai lokacin da ko matarsa ce ta aure buƙatarsa da ita ta ɗan ragu, ƙarfinsa ya ɗan samu tawaya, amma kuma ya tafi ya manta da mutuncin matansa da 'ya'yansa ya je na aikata alfasha da shekarunsa. To irin wannan ya faru, duk da wannan ba a ce an kama shi ba, kuma akwai yiwuwar sana'a sai je yi, kamar da na faɗa akwai wanda suna kuskure sana'a su kenan. Akwai wanda ake samu kuma da shekarun ma sun je sun aikata alfasha da kama su dumu-dumu. Wannan da sauƙi ma a ce an kama tsoho, ko da ce aka kama shi dumu-dumu da mace a gidan matan banza, akan wanda kuma za a kama su da mitsitsi yarinya. Mun sha gani a social media tsoho mai shekara 60, 70 an kama shi da yarinya a shekara 10 ko shekara 8 yana lalata da ita, wani ma ta goye, abin ban haushi. To duka wannan yana nuna ma hatsarin da ke tattare da zina da yadda take lalata dan adam, take jefa shi cikin musiba. Abu na ƙarshe da zan faɗi game da wannan matsalar, masu yaɗa wannan bidiyon su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su ke yaɗo su da Allah. Sannan shi wannan ko da a ce abu da suke faɗi ya aikata, to yana da damar ya tuba ya koma ga Allah, kuma har zai iya zama waliyin Allah. Su kuma masu yi idan ba su nemi yafiyarsa ba, to fa da gobe alƙiyama sai Allah musu hisabi, an ɗebo aikin alherin su an bashi. In ba su da aikin alheri sai an ɗebo kuskuren sa an lafta musu saboda bata masa suna da suka yi. Allah ka kiyashe mu tabewa duniya da lahira. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine shawarwarin Dr. Jabir Salim Mai Hula, inda ya shawarci waɗanda za su yi aure akan kada su riƙa yi da kasu riƙa neman shawarar masana akai. Karo na biyu malam ya yi magana akan adalci da yanda menene hakikanin adalci, shin daidaita mata cikin rabo shine hakikanin adalci ko kuwa? Duka za mu je daga bakin malam inda ya bayanai masu matuƙar muhimmanci ga dukkan wanda yake da sha'awar ƙara aure da wanda ba sha'awar ƙara auren, domin ƙara ilimi akan adalci tsakanin mataye guda biyu.
Kakka ƙara mata ta biyu sai ka nemi shawarar wanda ya daɗe cikin system ɗin, kuma ka nemi shawarar fiye da mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, ka tambaye shi, to shawarar mi kake bani na ƙara mata, musamman masu ƙananan shekaru. Wallahi matsaloli ake samu da yawa, ake samun matsaloli saboda kawai ya kasa ɗaukar pressure, ya kasa ɗaukar baƙin magana, ya kasa fahimtar kaza. Suna fahimta ta adalci ta abin da ma kai baka fahimce shi ba, za su iya gano matsala kuma ta yi fushi akan haka. To sai ka dinga sakin mata kawai da ka auro wannan ka saki, ka auro wannan ka saki. Ba haka ake ba. Haƙuri ake yi, kuma fahimtar juna ake yi, ɓoye abubuwa ake yi. Ya kasance cewa kana da hankalin sanin mi wance ke buƙata. Adalci, me adalci da ake cewa a yi? Allah ya ce wa in khiftum Allah ta'dilu fawahidatan. Me a adalci? Adalci shine raba daidai? Ba raba daidai ne adalci ba, sai kana da kwakwalwar fahimtar adalci. Fahimtar adalci shine wadu'u kulli shay'in fi mahallihi, a sa komai inda ya dace. Ba raba daidai ba ne. Raba daidai ga wasu abubuwa adalci ne, ga wasu abubuwa zalunci ne. Wani mutum ya bani labari kuma ya yadda in faɗi cewa wataran mata ta ɗaya, sai ɗaya ya gyara mata ƙofar ɗaki, ƙofar ɗakin ta lalace, sai ya gyara mata. Sai ɗaya ta ce sai a bata kuɗin da aka kashe a gyaran waccan ƙofar, tunda ya kashe kuɗi a wurin. Mutum ne mai hankali, very intellectual, mai ƙoƙari, mai tunani. Da cijo sai ɗauki kuɗin sai ya bata. Sai ran ita kuma ta yi rashin lafiya, da aka je asibiti, kuɗin da ya kashe mata sai ya kira wancan gabanta sai ya bata, ya ce ga kuɗi, ga kuɗi ki. Ta ce kuɗi mi? Ta ce kuɗi ne kashe miki asibiti, an yi rashin lafiya. Ya ce to dakata, in kina son ki faɗi ki fahimci adalci, dama yana zuwa makaranta sosai shi, ya ce shine wadu'u kulli shay'in fi mahallihi, a sa komai lokacin da ya dace. Wancan ƙofar ta lalace, in ni gyara mata ƙofa ta yi daidai da ke da ƙofar ki lafiya lau take. Ke kuma yanzu ke rashin lafiya da ni kashe miki kuɗi shine adalci ke ke buƙata su, ita ba ta buƙata. Za ka yi daga yau ki fahimci me adalci. Ya ce sai aka zauna lafiya. Saboda haka wanda zai aure, musamman wanda zai ƙara mata bai kai shekara 30 ba, an fi komi samun matsala. Wanda bai kai 30 ba yana da mata biyu, a yi ta rigima, shi kai ne bai gama ƙurciya ba, ko ya je ya kawo wasu mata wanda mafi yawa kuma ba su kai shi shekaru ba, su ma za ka duk ƙurciya kawai ake ta yi gida, a yi ta rigima. Abinda yake haɗa faɗa gidan bai kai haɗa faɗa ba, kuma duk in ka bibiyo laifi ne ne shi ne ya kasa zama namiji, ya kasa daurewa. What happens there stays there. Wata wani abu da ya auku can baka to aka ce ai ko wance ta ce kaza game da ke, ko kuma wance ayi kaza. A'a, duk zahin abin da ya auku can can ake bari ne. Sai ka zo da wani abu cikin cikin ka yana cin ka amma bai hissuwa, sai ka bar shi kawai. Shi a zama namijin, shi a dauriya, shi a ka isa ɗin.
Amma in duk wallahi kai sai ka faɗi, to baka isa ka yi, baka isa ka ƙara. In dai wallahi sai ka faɗi, ba a haka nan. Ciki ba don tuwo ɗaya an ka yi shi ba. Wanda ke gane haka, wanda ke da mata fiye da ɗaya, dole dole sai ka bar wani abu da bai yiwuwa ka faɗe shi. Ko da watan bakin ka zai kubce, sai ka yi wuf, ka yi shi ko ka canza magana. Domin ka faɗe shi, wahalar gare ka za ta dawo, rigimar gare ka za ta dawo, tashin hankalin gare ka za a kawo. Ke ji duk wannan abin don me Allah ya wa annabi haka? Domin ya samu kwanciyar hankali gida ne. Zalika adna an taqarra ayunuhunna wala yahzanna wa yardaina bima ataitahunna kulluhunna. In ka samu kwanciyar hankali cikin gidanka, to a waje za ka samu productivity, za ka iya lamura. In ɗan kasuwa kake, za ka iya samun mai da hankali ga aikin kasuwarka. In ma'aikacin gwamnati kake, za ka iya yin aiki yadda ya kamata. Duk aikin da kake za ka iya. Amma idan wahala ta cin maka da yawa cikin gidanka, wallahi dole sai ta fito ta shafi aikin da kake. In malanta kake yi, sai an ta ɗage karatu kullum, sai ɗalibai su taru a ce yau ba karatu. Ya aikin gwamnati kake, sai ta samun matsaloli. In lecturer kake, kai ta kada mutane, kana yi on schedule test, ka sauke haushin wasu ga wasu wanda ba su suka yi maka ba. An ce wani limami ya fito wajen sallah, ashe ko da ya to gida ana ta faɗa, abu ya damai. Ko da ya zo aka gama ya kama, sai ce Allah ya la'ane ku. Ya sa akwai Allah ciki, amma ya manci mene ne zai faɗi waje, ashe Allahu akbar ne ya kamata kamar ce kalmar Allah ɗaya bai mance ba, don tana da girma sosai. So wannan yana aukuwa da yawa, yana aukuwa wurare da yawa. Ko bai kai irin wannan kaifi ba, ko bai kai irin wannan kaifi ba, yana fitowa. Kaga mutum ya zo ofis tukun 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 da rai, gida an ka taɓo shi. Kuma irin wannan abubuwan ne da kuma mafi yawa shi ya kasa controlling.